Isa Abdulhadi daga Maradi, Jamhuriyar Nijar. Gaskiya maganar shaye-shaye babban magana ce idan aka ɗauko ta. Tunda wanda kamar ke shaye-shayen, wannan abu yana taɓa rayuwar shi, musamman ma a lokacin da kamar yake cikin mayen, kamar zai iya tafiya ya kasance a cikin wani yanayi. Kamar yanzu matasanmu na yanzu wanda suke shaye-shaye, in suka yi shaye-shayen suna nuna su ba sa ji a cikin unguwanni, kuma shi mai shaye-shayen ma zai iya ɗauka wani makami ya ji ma wani. Kuma idan ma kuma mai amfani da ababen hawa ne, zai iya haddasa wani haɗari sanadiyar wannan shaye-shayen da yake yi. Idan kuma mutum ne haka wanda ke da iyali, idan ya ta yi shaye-shayen, lokacin da zai zuwa ya samu iyalin nasu, in dai har bai ta daga cikin mayan nan ba, wannan abin zai taɓa kamar zanciya zamantakewa shi tsakanin shi da ita wannan matar tashi ko daga cikin ɗiyan nashi, har su kai ma suna jin tsoron ya.
Sunana Rukayya Lawali Musa. Da farko ina jan hankalin 'yan uwana ɗalibai cewa dan Allah dan Annabi su taimaka ma rayuwarmu, rayuwar uwayenmu da suka sha wahala ta tarbiyyantar da mu tun daga yarintanmu har zuwa yanzu lokacin da muke. Sun sha wahala, mu tausaya ma rayuwarsu, ko ba saboda su ba, ko da saboda kannanmu. Shaye-shaye ba wani abu ba ne mai kyau, banda ya maida mu baya, ya maida ci gaban ƙasar mu baya, ya watsar da rayuwarmu da rayuwar kannanmu, saboda mu yanzu yara ne matasa, mun taso, ba mu san abin da goben mu za ta yi ba. Mu diba mu uwayenmu da suka sha wahala kanmu da kuma kannanmu na gobe masu tasowa. Ina jan hankali ga 'yan uwana mata, musamman ɗalibai, shaye-shayen nan da suke yi ba abu ba ne na kirki, ba abu ba ne ba wanda zai taimaka ma rayuwarsu. Su daina idan ma suna yi, wanda baya kuma Allah ya kare shi.
Ahmadu Ibrahim, ana ce mana Ahmadu India. Gaskiya shaye-shaye komai yana iya haddasa. Yanzu idan aka kasance mutum yana sha, mutum yana iya zama ɓarawo, yana iya zama ɗan hoshi, yana iya zama komai ma kai mutum yana iya. Inda aka ce sha, to gaskiya babu wata magana nutsuwa ga mutum. Hatta inda za ya zama ma yana zama mishi matsala. Saboda za ga mutum ka tsinci mutum cikin bola, ka tsinci mutum dai inda dai bai kamata ba. Kuma kaga hatta addinin mutum ba za tsaya ya yi shi ba inda aka ce maka mutum na shaye-shaye. Sakona ga al'umma kuma ga matasa, ya kamata su yi hankali shaye-shaye. Sha yana kai mutum mahallaka, saboda idan mutum ya sa kan shaye-shaye, to wallahi hatta abokin shawara yana iya rasa shi.
Mati Bako, wagga tarbiya da suka ɗauka, tabi'a ba tarbiya ba, tabi'a ta wanga shaye-shaye na stifiyan da ƙwaya da drug da wata shisha, duk ba abu ne na ɗalibi ba. Ɗa wanga wanda muka haifa ba tarbiya ba ce ba, tunda abin da za a ɓata kwalwa, abin da za a ɓata rayuwa, abin da za a ɓata ilimin ka, to ba abin ja ba ne ka ce ka mai da abincin ka ko abin shan ka. Su yaran ga da muke da ɗiyan ga namu, mu yau mun ƙare, su ne yanzu muke sa gaba. Duk yanzu da dirijan an ga su mahukunta da muke suke iko yau, su yanzu suna ikonsu da kyau, ba su shaye-shaye ba. To ku yara, ku kuna shaye-shaye, gobe an suka gusa ko muka gusa, ku me za ku yi? An ce Nijar ƙasa ce ta mai su ilimi, ta malamai, ta addinin musulunci. To amma ku kuna shaye-shaye, abin da addini ya hana, abin da gwamnati ya hana, abin da dokar ƙasa ta hana, ku kuna yi. To wai an kuka girma, an yanzu an ce Nijar ta mai su ilimi ce, ta mai su adalci. Shi adali fa mai hankali ne. To ku ko abin da kuke son ku zama gobe marasa hankali. To kenan so kuke ƙasar Nijar ta zama ƙasar marasa hankali ko mene ne kuke so? Tambayar da nake muku kenan, ɗiyana yara, ba ku son wani ya ji daɗin ikon ku, to ku sake tarbiya. Wannan shaye-shaye ina roƙo dan Allah ɗiyana, jikoki na, a rage, a bar shi, ba da kyau. To mu uwayen ku mun ƙara jaddada, mun hida muku a barta. Muna son gobe ku riƙe ƙasa ga cikin daraja.
Ni ne Suhaibu Sani Jikan Liman. To lamarin shaye-shaye sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Saboda yanzu ki an shiga wani hali, za ka ga yaran matasa kimanin shekara 14, 15, 16 sun sa kansu hali na shaye-shaye. Ga su nan muna gani cikin gari daban-daban. Wannan lamari sai dai mai addu'a, Ubangiji Allah ya sauƙi. Cikin kasuwa muna nan sai ga yaro makaranta ma wannan bai wuce a ɗauke shi a kai shi makaranta ba, amma sai ka gan shi da abubuwa na shaye-shaye, ya wani kwance ma bai ci komi ba. Kenan dai akwai dai matsaloli na harkar shaye-shayen nan cikin gari, ana samun matsaloli ga sanan daban-daban muna gani. Abin da ke ƙara kawo wannan shaye-shaye, ni tunanin da nake, tarbiyya ce ta gurɓace daga uwayen ɗaya. Kenan abin da ya kamata, ɗanka ka san inda yake shiga, ka san inda yake fita, ka san su wane ne abokanan shi, su wane ne abokanan shi. Amma ka bar ɗa ya shiga gari ya tafi aikin gaban shi, ya ba ya nan ba ya can wurin, baka san inda ya shiga ba ya hito, baka san menene yake yi ba. To dole ɗanka kowane irin hali ne yana iya tsintar kanshi a ciki. Babban illa shi dai da an ce matashi wanga tun daga shekara 15 har zuwa shekara 40, da an ce ka fara lamari na shaye-shaye, to ka riga ka je wa rayuwarka cikin garari, cikin tashin hankali. Ka ga na farko ba ka ibada, babu addini ga mashayi, ba ka kasuwanci balle ka taimaki wani, kai ba ka aikin gona, kai ba ka wani aiki wanda ya shahidi wanda za ka unhwani wani balle ka unhwani kanka. Kenan ka ga rayuwa ta faɗa garari, an samu matsala har sai Ka gama ya taɓa lahiyar mutum. Wasu ma muna nan ɗaiɗaiku muna gani haukacewa suke ta dalilin wanga shaye-shaye da suke. Kira gare mu uwayen ɗaya, aiki ya rage wurin ku. Uwayen ɗaya, kamata yi ku kula da ɗayan ku, ina suke shiga, ina suke hita, menene su, wane ne abokanansu. In kuka yi wannan kuka riƙe, sauran kula kuma ya rage hannun hukuma, ita ke da sauran kula.
To madalla, wakilin namu a ƙasar Nijar ya kuma zanta da wani matashi da ke shaye-shaye wanda hakan ya kai shi ga aikata fyaɗe ga yarinya 'yar kimanin shekara 11.
Sunana Abdulkader, sunan babana Sabi'u, sunan kakana Alhaji Dodo. Ni mutumin Maraɗi ne. Faɗe ne na yi ma wata yarinya, yaren ma ba babba bace, karama ce, abun kunya. Kai tsaye ne ana ruwa ne na ganta bayan wata runwa ta laɓe, ta gama tallata ta zo ta zamane. Ina cikin cin gujiya, ina dogujiya, ina ɓarawa ga aljihu ina ci. Ina waiwayawa na gaba kuwa kawai sai na kama mata zani na taushe. Yara ma karama.
Shekarar ta nawa?
Gaskiya ba ta wuce shekara 11. Warin ƙauna ta gida warin su guda. Irin wannan yaran ne yan ƙanana wanda ake aikowa talla.
Kamar yanzu kaso kai?
Na yi kaso.
Wata nawa ko shekara?
Wata 6.
Yanzu shekarun ka nawa?
Gaskiya 21, tun dimil ɗan aka aihe ni.
Daman kana shan wasu abubuwa haka?
Eh, ina sha. Kayan in san menene duniya na sha wiwi ta bata min da hankali.
Ya ake shi aka sha wiwi?
Kwaramniya cikin kai, mutum ya je kamar ya koma shi kaɗai ya zauna waya. Mutum ya ji ma iskanci, shi da wani iskanci yana aya. Mutum yana iya zagin ƙwaya, mutum yana iya zagin uba cikin shaye-shaye. Ko shi wannan ya isa a ce ma dalilin shi ma amma bar wani aikata aikin banza. Sai juje na gidan Rimji ya turo ni ya ce a zo nan likita a mana magani tunda ya gaban da lahaya. Kaso na ma bai kare ba, amma da ya gaban da lahaya ne sai ya gyara aka kawo ni likita ya ce a riƙe ni nan sai na samu lahaya. Lokacin da na zo ɗumuwa nake ta yi ta hira, in wangana kusa na in ɗauko mai hira bai iya magana sai dai saurare ni, bai san kan hira ba, kuma jikina ba ƙari. Amma yanzu Malam Sa'ada ya bani wani magani ina sha, ina jin ƙarin jikina yanzu.
Can ka hisha?
Wiwi ce nake sha sai kiraben. Zuwa lokacin balagata ban san yadda duniya take ba ne sai na sha ta, na ji cakwai kuma na ji ba cakwai ba, kuma hankali na ya gushe. Amma ni na yi lakwal.
Daga wata kalas ka bari?
Katirin.
Ka bari.
Ta wala har asara na jawo ma babana. Tunda na ware na ikwal ɗin ina shaye-shaye. Na jawo ma babana asara, yana da famfo. Ya sai da famfon da in yi ikwal ban yi lakwal ba. In aka sake ni na koma gida na ga abokai na an shaye-shaye ne. Gaskiya ba ni abs. Don wanda ya ji ni in dai mai ji na ne. Faɗe ne na yi, mutane suna cewa abin bai yi ba. To duk wanda ke yi dan Allah ya bari. Balle ma na karama yarinya bai da kyau. Ma ƙara ganin ta.
Ka wadda kake cewa warin ƙaunar ka ce aka mata haka nan kana jin daɗi?
Wallahi ba na jin daɗi. Sai na je na nemi mutum na ci mai a gaskiya kowa ne ni ma kawai an dai gyara mani ne na san da haka shi na ana aya.
Dr. Sa'ada Habu ƙwararren likitan ƙwaƙwalwa ne a babban asibitin Maraɗi da ke kula da wannan sashe, ya yi bayani kan illar shaye-shaye ga lafiyar jiki da kuma ƙwaƙwalwa.
Wanga Abdulkader da ka gani, wannan yaro lalle wanga zuwa na biyu ne mun taɓa riƙe shi bisa shaye-shaye tun shi na da shekara 12 yake cikin wannan matsala. Yaro ne wanda mun ka gani kamar abun ya tai daidai, kuma sai ya ɓace mana, ba mu ƙara gani ne ba, bar magani ba mu sake gani ne ba sai da yanzu abun ya lalace, abun har ya kashe kaso, ya yi wannan yaɗe ya dawo mana cikin complication ma za a ce ba haicin shi tun da ɗumumuwa ne da gane-gane da surutai na banza, kuma bai san abin da shike ba, babu barci. Lokacin da ya zaka an ka riƙe shi, lalle ya zamna abu ya tai da kyau, yana zakwa yana ɗaukan magani kuma yana bin maganin shi daidai daidai. To ka san mutanen namu wani bi sai abin nan kama din da shan magani din a samu wanda za ya kula shi na sai a gani kamar mutumin ya warke, ko kuma uwayen suna nan suna jaye jaye su ce ko iska ne ko wani abun ba a tsaya a lisawa a gani. Su tu yaro dan shekara tun shekara 12 ke shaye shaye kenan, uwayen suna sa tsammanin ko iska ne ko wani izo ko wani mugun ya gamuwa da an ka gani an ka zaka an ka riƙe shi ya samu sauƙi, shi kenan an kai waci da abin nan. Shi kuma ya koma can da muggan abokan suna ta shaye shaye, wiwi ne ya ta shan da karawun ne ya ta shaye shaye ne na abin nan na wiwi har ya rikice yadda ya gamu da wannan baiwa Allah ya mata yaɗe.
Yanzu da aka maido shi, ya kuka ka lura da lahiyar shi da kuma dawowar shi cikin hayyaci?
To alhamdulillah Malam Mansur, magani bai ya karya in an tsaya an bi shi. Lalle yan shaye-shaye sai an riƙe su wuri guda, an riƙe su kuma ka tabbata maganin ya sha, ka tabbata maganin safe, maganin ranar, maganin maraice ya sha shi sosai, da gargaɗi psychotherapy ana masa gargaɗi bisa abun da ta kamata da abun da tunda sun koma kamar yara kwakwalwar dole sai an sake renonta a faɗa musu abun da ta kamata da abun da bata kamata ba. Kenan yanzu dai alhamdulillah kaga dai wadda yake abun nan shi kan kanshi ya
yi. Za ku cewa game da shaye-shaye na matasa?
Lalle ka dai ga wanga dai ai kai gani gani ne ba jiyo ba ko ƙwaya shaye-shaye ko sasuwa ko wiwi din Ko wani tramol ko wani sugudaye ko wani dissolution, lalle in ta riga ta narke duka ana iya aikata wannan yaɗen, ana iya aikata kashin kai, ana iya a toye gida ko a toye kaya ko kuma a soke wani mutum. Duk abubuwan nan duk suna faruwa. Mutane ne wanda danger za a ci, danger public, komi suna iya su aikata. Kenan yaɗe, wani kashin kai ko wani abu nan, duk shaye-shaye shi na iya gama su.